Rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a.
Ki haƙura fa kike magana. Sai da aski ya zo gaban goshi sannan kike gaya min wai za ki haƙura? To shikenan. Idan wannan abin bai kashe miki aure ba, to kin tabbatar da cewa rashin haihuwa ko ba zai zaunar da ke nan gidan ba. Dan shine babban matsalar ki. Dan ƴaƴa su ne mutuncin ki a nan gidan.
Haka ne, Anti Jummai. Amma kin san me? Kin ga mahaifiyarsa ma fa ita ma ta zo. Ita ma ba ta da aikin yi sai samun ido. In na fita kullum tambaya, idan na mata ƙaryar nan fa sai ta tsaya ta yi bincike ta tabbata ina zani. To kin gani abun ya fara isa ta wallahi.
Ki bani da mahaifiyarsa, na san yadda zan ɓullo wa al'amarin. Yanzu zuwa zan gida in turo Farida ta zo ta zauna. Kin gane? Ita kuma ni zan mata bayani, zan ce mata za mu je barka an yi haihuwa a baya.
Yanzu a so dubun in ta tambaye ka kullum sai ka ce mata eh, ba ranar da zaka ce mata a'a ba za ki je ba. Kullum a kwana dubu in ta tambaye ka sai ta fita. Haka ya ɗauko ma ranka. To shikenan, ya yi maka. Yanzu abin da nake so da kai, ta shirya ka je ka kai ta. Ko da za ka wani wuri sai ka kai ta. Saboda ka je ka samu mahaifiyarta, ka tabbatar da rashin lafiyar tata da gaske ne, kuma tana sani kullum take zuwa da yadda su take fita kullum take zuwa gidan nasu koko ba izinin su. Shi za ka gano mana.
Ina ai abin da ya sa na dama na batta a baya, za ta ɗan dafa miki abin da za ki ci kafin ta fita. Ni kuma kin ga dama hanyar mu ba ma ɗaya ba ne zan yi nan, ita daga baya ta zo ta fita ta biyo ni daga baya.
A'a, ni ba magana wani abinci. Ba sai ta na shiga kicin ba, kicin ba baƙona ba ne, ina so zan girka. Kuma balle ma yau Alhamis, ka sani yau Alhamis. Yau Alhamis ina azumi. Wallahi ba ta nan. Wallahi, wai ta tafi gurin mahaifiyarta ba ta da lafiya.
Allah sarki.
To ya zan yi kullum sai ta je. Tunda na zo ma bata samu damar mun zauna ba ma yini ɗaya tana can gurin mahaifiyar tata.
Ba dai ta jin magana wallahi. Kullum ina mata faɗa. In kika fita yau ki ringa ɗaga ƙafa. Dan ma Allah ya bata miji mai haƙuri bawan Allah.
Ashe kuma kuna gaya mata gaskiya. Ji ne ba ta yi.
To ai dole ka kwatanta ma yaro Hajiya. Ina kwatanta mata ta rinka zama. Ko ba komai mijinki ko dai yana dai shasharewa dai. Kin san dai sai dai a ce dai yayi haƙuri ne tsakani da Allah. Kai mun gode wa Allah mu dai da Allah bai sa mun samu matsalar yawo a gidan mazajen mu ba.
Allah sarki, matsala kuka samu da mijin naki?
Wallahi ba ma tare da mijin.
Allah sarki.
Mun rabu matsalar haihuwa ce.
Mun zauna da babar tata, da gaske ne baba ba ta jin daɗi. Amma dai still na ya ja mata kunne a gaban babar tata, na nuna mata da tun farko gaskiya take faɗi. Ai da ba a kai kadamin da za a ce sai an je ana bincika lalle gurin babar take zuwa ko ba gurin babar ta ba. Amma dai na musu magana kuma na yi mata faɗa gaban babar, kuma babar ma na ga ta yi mata faɗa.
Allah ya kai mu gobe. Dama ai wata ta yi kirarin cewa su bararoji ne. Su in aka auri mace ɗaya kamar auri duka dangi ne. To kaga rashin hankalin nasu shi suke gwada yanzu da hauka irin nasu na daji. To in ba haka ba a ce kullum sai ta fita, ke ba a kwance kike sai an tayar ba. Kina harkokinki. Dan zazzaɓin nan daidai da ya da mutane kuma kin ji sauƙi. Amma a ce kullum sai an kai ta. Gaskiya sula ɗauki mataki.
Gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake.
Da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
To, abin da isa na ce ka daure ka zauna don na san sauri kake fita za ka yi, amma wannan ma magana tana da muhimmanci.
Gaskiya.
Akan mutanen nan, yaran nan maƙotanmu. To, ko na faɗa ban ko ban faɗa ba, maƙoci dai yana da muhimmanci.
Gaskiya ne.
Yawwa, tunda kai ka ga ba lokaci ne da kai ba. Yawwa, magana nake so maka a kan yaran nan maƙotanmu. Yara ne masu mutunci da karama da kirki da ladabi da biyayya. Yaran nan sun tarbiyyatu, an ba su tarbiyya mai kyau wallahi tallahi. Yaran nan abinci a nan gidan ko bata zo ta girka min ba, musamman Farida. Idan ma ba su girka ba to za su tafi daga gidansu su kawo min, kuma duk abincin da ka sani ina so wallahi ƙoƙari suke su kyautata min su girka shi. In kuma nan gidan ta zo ta san me za ta girka min wanda raina zai fari. In labari ne ta zauna ta ban labari in ji daɗi zuciyata tas da mata kama ba ta zama. To abin da nake so da kai, an ce hakkin maƙotaka, kuma in ji 'yan magana sukan ce wai maƙocinka annabinka, in ji Hausawa. To an yi gaskiya a nan. Dan maƙocinka ya zama ɗan uwa. To abin da nake so da kai, in kana taimakon su to ka ƙara. Ko ba haka ba ne, daidai gwargwado ka ƙara musu taimako. Saboda yaran nan suna buƙatar taimako, za sutura ce, kuɗin cefane ne, a'a abincin ne, duk dai abin da ka san wanda zai taimaka musu da Allah ka taimaka musu. Tunda ka ga ba su da mataimaki sai Allah. Sai wanda ya ga Allah ya ga annabi ya ga dama. A ƴan uwa ma sai ka ga sai wanda Allah ya ga dama zai taimaka musu tunda ba su da kowa. Yawwa, wannan kenan Sule. Ka ga yanzu sunan nan da na ji, baka ga magana da ƴan uwa suka rinƙa yi ba saboda an cika an taru. Magana suke ina Sule, ina Sule. Wani ya ce rabon shi da ganka tun aure, wannan ya ce rabon da ya ganka ya kai shekara 5, wannan ya ce 2, wannan ya ce shekara. Sule ka watsar da zumunci. Ƴan uwanka da kake yawan ziyara duk yanzu ka daina. Ina Ladidi, ina Nafi, ina su Aisha. Duk ka daina, ka watsar da kowa yanzu ba ka zuwa. Ko wannan tafiye-tafiyen kuma yaushe ka fara tafiye-tafiyen nan? Da Allah ka daure, ka rinƙa zuwa. Ka gani su daina yawan ƙorafi. In ka zo a wannan satin ka je ka ziyarci wancan, wa'ancan, to ko wani satin baka je ba, wani satin Allah ya bullo da kai sai ka je. Da haka sai ka ga duk ka karaɗe su, an yi zumunci. Zumunci dai a ƙafa yake, a daure. Ko ba haka ba? Dan shi ɗaya kawun naka ma yayan na ca yau kila kai ne bana, wani ce ba ne maka faɗa bana saka. Na ce ko ɗaya. Na ce ba ka samun zama ne. Ne sai yake cewa to kullum a gurin aiki kake? Na ce a'a. Na ce to zan maka magana da Allah ka daure. Sai su ga kamar yanzu saboda kana ɗan abun hannu ne nake ɓoye ka kamar ka je kai zumunci ka ba su. Ni kuma so nake a kyautata wa mutane.
Insha Allah ina Za a yi ƙoƙari.
Yauwa, shi nake so in tuna maka. Yau.
To, ni bari in tafi ofis.
To, to shikenan, na gode.
Sai na dawo Allah.
Da Allah a kula fa.
Insha Allah.
Yauwa. Allah ya tsare.
Allah.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jaja jaja.
Malam Bala.
Na barka da yamma. An wuni lafiya?
Barka ya. Lafiya lau, ya aiki?
Madalla.
To madalla. Malam Bala, ka san me yasa na kira ka?
Na'am. A'a.
Ina yarinyar nan da take shigowa nan? Ina maƙautanmu da suka tare a nan? Nike yawan zuwa wurinsu.
Eh, wannan gidan.
To idan ta shigo gidan nan, idan ta zo za ta shigo gidan nan, ka hana ta, kar ka buɗe mata gate daga yau sai na baka izini.
Babba ko ƙaramar?
Ƙaramar. Idan ta zo za ta shigo gidan nan, ka hana ta.
To ba na ƙi ba, ba na ƙi ba Hajjaju. Abin tambaya a nan shine, Kin san ni sau da yawa wani hukuncin ni ake rubutawa ciki. Billahi lazi. Sai na aikata sai a zo a ce na yi laifi. Gudun kan na yi laifi. To, nan inna ta zo da gulma ta zo bakin ƙofa ta ce da ni, Malam Bala, kar ka ƙara barin gyatumar gidan nan ta shigo. Gyatumaki. Ko ba haka ba? Na aikata sai gashi ni na rubuta a ciki. Kika zo ke kika ji haushi, gyatuma ta ji haushi. Shi ma kansa mai gidan ya turke ni ya ce na hana surukarsa gida, gidan na uban wane ne. To, aka yi wannan aka gama. Aka so aka ce da ni duk wacce za ta shigo sai an wa mai gida kwal. To shi ma a buga kwal ɗin kin ga a yadda muka ƙare da ƴan uwarsa. Wai ai ta taho da faratu, dan me zan ce sai an kira shi faratu za ta shiga.
To,
To, kin ga ƙarshe dai ni ne a ciki.
Malam Bala, ba fa maganan gyatuma muke yi ba.
Na'am.
Maganan wannan yariyan muke yi. Ita kuma tana zuwa nan ta dalilina, ba don dalilin mijina ba, ba don dalilin mahaifiyar mijina ko kuma dalilin gyatumata. Ni nike sa tana zuwa gidan nan kuma yanzu ni na hana sai na so za ta shigo, idan ban so ba ba za ta shigo ba. Kawai abin da na tambaye ka kai min shine idan ta zo bana nan kaka buɗe mata gate, sai na ce maka Malam Bala idan ta zo buɗe mata.
To abin da nake gani in ba damuwa, a yi masa magana sai ya mun. Eh, in aka gaya masa sai ya gaya mun.
Kai komai sai a kira mai gidan a gaya masa? Ai ba wurin mai gidan take zuwa ba, wuri na fa take zuwa. Malam Bala dakata.
To.
Kana son a rage maka kwanon abinci ne ko yaya? A mai da shi ɗan ƙarami?
A'a, ina, ina zan so haka.
Kana so abincin ya dawo na dare kawai babu na rana?
A'a, in dai maganar abinci za ta shigo Hajjaju, wallahi in kika ce in bige ta da katako bige ta zan.
In ka yarda? Yawa Malam Bala yanzu na ji bayani.
Yau.
Ya ina maka bayani kana fara lanƙwashewa amma yanzu da aka yi abinci
Ai kar in zo in ɗirka kwakyariya ne a zo kuma a ce ga abin da na yi. Amma yanzu in kika ce in bige ta billahi lazi bige ta zan.
to ba matsala kaka buge ta.
To,
Kawai ka hana ta shigowa.
an gama, an gama, an gama, a tashi lafiya.
Sai na sa ta. To shikenan. To
Ita ɗin banza.
a cici. Ana maka magana kana wani kaza kaza.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Adiya.
Diya.
Na'am, rabin raina ko zama na gaba kai ba na ganka tsaye.
Wallahi tallahi ina son zan je akwai ɗan wani brief meeting da nake da shi. Abin da yasa na biyo ta gida ma kar ki ga lokacin na saba dawowa na ban dawo ba. Hankalin ki tashi san ci lamme zo in miki in faɗa miki before na je.
Okay.
Amma diya su waye wa'annan?
A wa'annan? Ina wa'anda na ce maka sun tare a nan bayan gidanmu?
Okay,
Na ce maka kwanakin baya sun zo sun gaida ni.
wadda kika ce
To su ne.
Okay.
Eh.
To yayi. Ni dai abin da zan faɗa miki. Kin ga mutane kawai sun tare baki san su waye ba, baki san ya suke ba. You have to be very careful. Wannan zamanin ya lalace lalace wanda in the sense of in baka san mutum ba baka barin sai shigo gidanka ya san wani secrets ɗinka da wasu abubuwa. Yanzu kidnapping ko sata sai an san gidanka ake shiga a yi maka.
Rabin raina ka damu. Insha Allah ba abin da zai faru. Kaga zaman kaɗaici ya sa nike ɗan kiransu su ma suna ɗan zuwa suna ɗan taya ni hira.
To, ki dai yi hankali. That is the fact.
Insha Allah.
Ba komai ne inda kin san su for years ne sai in ce. Yanzu in ka san mutum ma in ya tafi guri ya dawo an ce Kaɗan nesa nisan ta saboda hali zai iya canzawa na zamanin nan, talk less of baka san mutum ba intiyali. Sai ki zama very careful. Ba wani laifi kika yi ba, amma dai ki lura yana da kyau. Zan tafi. I hope dai babu komai ko?
A ba matsala wallahi.
Sure?
I'm sure.
To shikenan. Bari zan je, maybe zan iya kai wajajen 8 ma na dare in ba mu gama da wuri ba.
Okay, baka dawo.
So kar ki ji shiru dai, amma kin ji waya na is off, wataƙila muna meeting da su ne.
Okay, to ba matsala.
Eh, to bari in je in bakko ko?
Allah ya kiyaye.
Yawwa, Allah ya sa.
Sai ka dawo.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Sule,
Amin.
gaskiya fitar da yarinyar nan take yayi yawa. A ce mutum daga safe har dare bai gidansa, kuma kullum ba fashi, kullum tun da na zo gidan nan yarinyar nan bata zauna rana ɗaya a cikin gidan nan ba. Ta fice ba ta nan. Ana rayuwa irin wannan? Sai dai kullum ta ce min babata ta kira ta, babata ba lafiya, za ta je babata kaza, babata kaza. Ana haka? To abin da nake so da kai Sule, tun abin bai zo ya gagare mu ya kai mu ƙura kuma ya ɓaci ba, ka je ka samu mahaifiyarta. Ka zauna ku yi magana. Idan da saninta take yi, to ta daina, ya yi yawa ita ma ta daina. Idan kuma babu saninta take wannan abun, to ta kira ta ta tsawata mata. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya
Yawwa, abin da nake so kenan ka je ka same ta.
inna, maganar gaskiya shine dai kin ga dalili da isa kwanakin baya na kora ta gida. Irin waɗannan matsalolin ne ta faruwa. Eh, sai ta fita ba tare da na sani ba, ko in ta tambaye ni, in ta ce min ga inda za ta, to ƙarya take yi, ashe wani wajen za ta. Ba irin nasiha da ban zauna ne mata ba, na ce kin ga za mu samu matsala. Saboda fita ɗin nan fa Ubangiji ne ya umarni, ba mu ba ne muka yi umarni. Ubangiji ya ba mu dokoki da yawa a hannunmu, amma na fita shi ya jajjada ya ce kar ku bar matan ku su riga ficewa daga gidajenku kamar jahilan fari. Na kira ta na ce kin ga wannan hukunci ne na Ubangiji ba na ba ma. Ki kiyaye kar Allah ya kama ni da laifin da ya umarce ni na tabbatar da an yi a gidana. Amma ta ki ganewa. Wallahi jiya ɗin nan, shekaran jiya da zan fita in tafi Kaduna, sai da na kira ta ɗaki kafin mu fito mu same ki a falo. Na yi mata nasiha, na yi mata yadda za ta gane. To yau ɗin nan ma bayan na taho na shigo garin nan, sai na kira ta a waya. Na ce tana ina, sai ta ce min tana gidan babanta, bata san already na shiga ma mun gaisa da babanta, ina ƙofar gidansu na kira ta a waya ba. Saboda na san bata gidan. To amma sai na ƙyale ta, nace to kina gidan babanki, nace to shikenan sai kin dawo. Dan tambayi babar ya ce ta yi su fa ba su ma yi waya ba.
To a ce rayuwa ta tabbata yarinya kullum sai kin fita. To yanzu to ina take zuwa in ba gidan babata take zuwa ba kenan? A'a to Sule ya kamata ka yi bincike. Ka yi bincike wanda ba za ta gane ba sai ka kama ta hannu da hannu ga ta kam a hannu. Wanda duk wanda izo ya ji an san ka yi ƙoƙari kuma kai ke da gaskiya. Ba mafita a san matakin da za a ɗauka. Don ba zai yi ba kullum ta rinƙa ficewa tun safe sai dare. Kullum ta rinƙa fita sai rana za ta da. Kullum ta rinƙa fita sai yamma. Ana wani irin aure ne wannan? Kai baka nan. Eh, yanzu ai gashi na gane wa idona tunda na zo gidan nan bata zauna ba. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yawwa to gara a ɗauki mataki a yi magana. Gaskiya ba zai yiwu ba. Ba a rayuwa irin wannan, ba haka ake aure ba.
To inna dama ni tunani na abin da nake so in yi. In ta gama duk wannan abubuwan to zan je gidansu sai in ɗauko babarta. Duk ranar da ta fita ta ci min ƙarya ta je, mun yi da babar mun gama akan in kira ta sai mu zo mu zauna. Idan muka zauna sai in kira ta in ce mata to kina ina, ina gidan babata, in ce to ki dawo gida akwai ɗan matsala ki zo. In ta zo ta gani ga ni ga babarta, kin ga ai daga ranan an gama maganar ƙarya.
An gama wannan ƙwarai to yayi.
To kuma sai in san hukuncin da ya dace in mata. Sai ta zo ta riske mu ga ni ga babarta muna zaman jiranta, ba gidanta ta je ba, sai ta yi mata bayanin daga ina take.
Yawwa. Ni yanzu ban ce ma ka kora ta ba.
A ba zan kora ta ba.
Yauwa. Amma to lalle lalle in haka ne to ya kamata ka sa ido a kanta.
Ba damuwa insha Allah.
Ka gane ina ne ta dosa, ina ta nufa. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Daure za ka yi ka kai mata kamun kaza kuku ta inda ba gudu ba ja ba gaba dai muku da kai sata a tsakiya bam. Duk wanda izo iji ya san fa kai ne kake da gaskiya.
Gaskiya ne.
Dan bai kamata a zira ido har abu ya zo ya girma mu kasa ga maganin abu. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wallahi tallahi.
Ni ma yanzu ina bari in tafi, ina ɗan jin yunwa kuma bana son in ce ki tashi ki shiga kicin gaskiya.
A'a,
Bari kawai in je in ci abinci a waje.
ai duk mata ƙare ba maganar shiga kicin ko kuma ka tafi ka ci abinci. Wannan yarinya 'yar albarka Farida.
Eh, Farida maƙociyar mu ɗin.
Wallahi duk sanda wannan Amina ta fice daga gidan nan, to yawanci tana nan gidan yarinyar ta shigo za ta kira ta, ita take bawa girki duk girke-girken da ake ci a gidan nan.
To.
Yarinyar nan ce kullum take yin shi. Da Allah ya taimake ni yarinyar nan ta iya girki, za ta yi girki kamar wata tsohuwa. Sun koya mata girki. To saboda haka a yau ɗin nan ma da safe sai da ta yi min kunun gyaɗa da ƙosai na share guwa na nan a filas da zafinsa. Ɗazu-ɗazun nan kuma yanzu da yamman nan ta ciko kula fal da farfesun kifi. Ta zo ta yi min ga hankali yarinyar, ga dabara, ga iya magana, ga ladabi da biyayya, komai ta haɗa, ga tsafta. Komai yarinyar nan ta iya, ni wallahi yarinyar nan tabarkalla ta burge ni. Gaskiya duk namijin da ya auri wannan yarinya to ya samu sa'a. Allah ya taimake shi.
Ai tana da kirki. Dan kwanakin baya da na shigo ma na zo zan ci abinci, ita ya bata nan ita Aminar, sai na same ta a gidan. Na tashi zan tafi ta yi sai da ta dage dai lalle sai na ci abinci.
Wannan ka yi daidai saboda za a kula mutum shirin da ba zai iya ɗauka ba. Ko ba haka ba ne? Amma yarinya ce mai natsuwa, natsatsiya, natsatsiya kullum ita take bari a gidan nan. Kullum ita ke mana abubuwa kuma yarinyar nan na rasa yadda aka ta gano duk abin da nake so. Yarinyar nan shi take min. Ta san ci mata. Ta san tambaye ta nace to ke Farida waye nuna miki abubuwan da nake so? Sai dariya, haba inna, shigo da nake yau da gobe a ina kallo. Gashi yar manyan mutane ta iya dabara. Na ce to wannan kin zauna da tsofaffi duk wani hikimomin su kin iya. To wallahi Sule yarinyar nan basira da wayo da ilimi da ƙoƙari, ni wallahi tallahi wannan yarinya tabarkalla har mamaki take bani.
Masha Allah.
Iyayenta sun yi ƙoƙari a kanta.
To ba matsala.
Ga iya girki.
Haka ne.
To wallahi farfesun yana nan ka je ka ɗiba ka ci iya cinka ka bari har ma sai an sa shi a firijin ba ya ba.
To alhamdulillah. To bari in je in nata.
Wallahi ta yi shi da yawa. Ah, wannan yarinya da ƙoƙari take.
Gaskiya dai bari in je in Hai, na gaji lis.
Ƙanƙanuwa yarinya sai wayo. Ka je ka ɗiba ka ci kai wanka ka huta.
Eh wallahi haka.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.